Mama ki gafarce ni, kina bacci zan fita. Ko da za ki tashi ba ki samun ba dole na je na ga a wane yanayi Khalifa yake. Ba lallai sun ba shi abinci ba. Zan je na kai masa wannan shi ma ya ci daga nan na wuce gida na kwana. Da safe na zo. Don ba zan iya kwana waje ɗaya da wannan azzalumin ba. Tsakar dare ya yi min aika-aika. Ta faɗa idanuwanta yana kawo ruwa. Ta share sannan ta fita daga ɗakin ba tare da Mama ko Asiya wani ya farka ba. Ko'ina tsit tamkar babu ɗan adam a asibitin. Sai uban haske. A hankali ta sauko ƙasa wasu nasu maza guda biyu suna zaune. Sallama ta yi musu ta fita suka bi ta da kallo. A tunaninsu ko shop ɗin da ke waje za ta je siyayya. Hakan ya sa ba su wani ba wa fitar tata muhimmanci ba. Doguwar barandar da ke wajen ta bi ta miƙe. Har ta kai daidai bakin gate wanda ta gan shi a rufe. Da sauri masu gadin suka fito daga wata 'yar ƙofa suna tambayar ta ina za ta. Gida zan je. Komawa ɗayan ya yi cikin ƙofar shi kuma ɗayan ya dube ta. Haba 'yan mata, ki koma mana in dai tare kuke da marar lafiya. Dare fa ya soma yi, wannan hanyar ta manyan motoci ce, ga garin yadda ya zama. Amma fa a shawarce ba zan hana ki fita ba, don nan asibiti ne har tsakar dare ma marasa lafiya na shigowa kuma na fita. Jim ta yi a wajen ba ta ce komi ba sai kuma tsoro ya kama ta. Kanta na ƙasa har ya ƙaraso wajen. Da ƙamshinsa ta gane shi. Kamar ta gudu haka take ji a ranta. Amma tuna babu abin da ya haɗa ta da shi da zai takura ta, ya sa ta ja ta ci gaba da tsayuwarta. Malam yaya aka yi na ga kamar wani abin ke faruwa? Ya tambayi mai gadin domin shi bai ma gane ta ba. Kawai dai ya ga dai suna ta magana ne, kamar jayayya, ya sa ya ƙaraso wajen. Mai gadin ne ya juyo ganin Dr. AK a wajen yana tambayarsa, ya sa ya ɗan rusuna cikin harshen Fulatanci yake mai bayani a kan yadda suka yi da Faltum ɗin. Har ya kammala ba ta ɗago ba, sai ma tsabar haushin da ta ji ta yaya za su wani fara yaren da ba ta sani ba a gabanta, salon gulma. Gabanta ya ƙaraso sosai sai lokacin ya gane ita ce. Murmushi ne ya kubce mai. Magana ya yi wa mai gadin wanda bata san mai ya ce mai ba da harshen Fulanci. Sai gani ta yi mai gadin ya koma wannan 'yar ƙofar ba tare da ya buɗe mata gate ɗin ba. A fitsare ta juyo ta maka mai harara tare da jan tsaki mai ƙarfi. Sannan ta juya da fushi ta bar mai wajen. Ta kama hanyar komawa wajen su Mama. Amma a ranta ta ja mai tsaki ya fi dubu. Tsananin mamakin yarinyar ya hana shi motsi. Amma ba zai ɗauki wannan rainin wayon nata ba. Da sauri ya take mata baya sabida saurin da take, ya sa bai cin mata ba. Sai a saman, tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin da aka kwantar da Mama ta shiga, ya wani fisgo ta. Bai sake ta ba sai a ofis ɗinsa ya datso ƙofar ofis ɗin. Gabanta yake tunkarowa tana matsawa baya, har ta kai ga jikin bango jikinta yana rawa. Dafa bangon da ta raɓe wa yayi yana zuba mata wani irin kallo na rainin wayo. Haɗa ran shi ya yi ta murya can ƙasa ta ji maganarsa. Baby ni tsararki ne da za ki rinƙa min tsaki? Ya faɗa yana fesa mata ɗumin bakinsa. Don Allah malam ka matsa min a kaina, ni fa ba na son wannan halin naka. Kusanto ta ya kuma yi tamkar za su zama abu ɗaya. Don Allah ke yanzu ina za ki da wannan tsohon daren a haukanki? Zafin maganar sai ya sa abincin da ke ɗayan hannunta wanda yake ƙasa suka zube suka faɗi. Da sauri ta tsuguna za ta ɗebe ya wani biyo ta suka zube tare. Zama ta yi daɓas a wajen, shi kuma ya wani kwanta a saman cinyarta. Abincin da ke leda kuma ya yi can gaba. Cike da zafin rai take ture shi tana zuba mai magana son ranta. Aikin banza ɗan iska kawai. In ban da. Ba ta ƙarasa ba ya juyo ya kife ta da tagwayen maruka guda biyu masu zafin gaske. Ransa a tsananin ɓace ya ɗaga ta ya ja da baya yana zuba mata kallon raini. Ni kike ce wa ɗan iska? Ke meye in ba hakan ba? Ganin da na yi miki a yanzu ya ƙara jefa zuciyata cikin fargaba. Ina za ki? Mai za ki a waje a wannan daren? Bayan mahaifiyarki tana nan. Duk yacce nake ji game da ke da zan ɗauki rainin wayo ba. Dube ni da kyau. Ban yi kala da lusari ba wanda mace za ta raina wa wayo. Ni ma ba yin kaina ba ne, kawai gangar jikina ce ke son jin ɗuminki a koda yaushe. Amma kar ki ɗauka wai ke wata aba ce a wajena mai muhimmanci. Ya faɗi maganar a fusace. Ta ja tsaki sannan ta furta mai, ka ɗora wa kanka dai. Ni dai ba zan fasa gaya maka magana ba.
Wallahi matuƙar za ka raɓe ni, ni na rasa wannan jaraba taka. Ko meye haɗina da kai oho. Wallahi zuwa gobe idan baka ba wa Mama sallama ba ni zan wuce da ita gida. Domin ba zan zauna ka ɓata min rayuwata ba. Kuma tambayar da kake min na ina za ni har kana cewa baka yarda da ni ba. An gaya maka kowa ma irin ka ne? To ni dai kawai ka fita a harkana likita, babu ni babu kai. In dai kana da zuciya. Dariyar rainin wayo ya sakar mata a kaikaice kuma ya furta, "Meye na wannan haƙilan? Kin san Allah, inda ina da hali da tuni na yi control zuciyata a kan azalzalana da take a kanki. Ba wai son ki nake ba, no, kawai ɗuminki nake so. Sabida ni ba ni da ra'ayin mace baƙa. In fact ma ganin su nake a marasa wani amfanu ga namiji wajen ɗaukar hankali da kyau." Ɗago da kanta ta yi ta kalle shi, gabanta ne ta ji ya faɗi. Da gaske yake maganarsa, sabida tun ranar farko ta gane shi ɗin mutum ne direct, bai da kwano-kwano a cikin lamarinsa. Komai yana ƙoƙarin ya faɗe shi ne a iya gaskiyar shi. Tabbas mai kyau ne shi, domin ya haɗa dukkan abin da mace ke buƙata wajen namiji. Wani bin har tantama take a kan shi. Anya kuwa shi ɗin a jinsin yaren Fulani kaɗai ya tsaya? To amma mai yasa yake son lalata rayuwarsa wajen son mata tsiya, wanda hakan tana ganin zai kai shi ga matsala idan bai daina ba? Na ji ba ka son baƙar fata, kamar yacce ni ma na tsani namiji mazinaci, mai bin matan banza. Wallahi likita na yi kaico da saninka a rayuwata. Kuma duk abin da kake zargina da shi ni ba haka nake ba. Ta miƙe cikin kuka za ta bar mai wajen. Janyo ta ya cikin sauri ta ture mai hannu. Tana ƙoƙarin fita ya kamo ta da ƙarfi ta faɗo saman cinyar shi. Gyara mata zama ya yi sosai a jikinsa. "Zara," ya kira ta muryar shi a cushe. Ba ta amsa ba, shi ma bai damu da ta amsa masan ba. "Ni ba mazinaci ba ne, wallahi ban taɓa kusantar zina ba. Ƙarewa ma ni a da matan ba sa gabana. Amma yanzu na rasa gane mai ya jawo min hakan. Duk 'yan matana babu wacce na taɓa sex da ita, sai dai wasanni. Wallahi shi ma ban taɓa wuce gona da iri ba. Hasali ma na raɓi mace sau ɗaya ba na ƙara bi ta kanta. Amma ke ban san mai yasa tun sanda na haɗu da ke na kasa samun sukuni ba. Kullum cikin son ƙara raɓar ki nake. Yanzu haka dauriya kawai nake wallahi." Zamewa ta yi ta zauna tana mai kallon ka raina min hankali. Ka yi aure mana. Ina maka tsoron kar wata ran fa wannan baƙar fatar da ka tsana ta zame maka ƙarfen ƙafa. Domin soyayya ba ruwanta da launin fata. Murmushi ya yi. Ni ma ina son na yi auren amma ban san mai yasa na kasa ba. Da aurena da wannan halin da nake ciki, na bar su a matsayin ƙaddarata. Domin dama kowane bawa Allah ba ya barin shi haka, sai ya ɗora mai ƙaddara a rayuwar shi. Ka ga ba wani nan, kana da kuɗi kana da kyau, ka je ka auro Balarabiya mana ko Indiya ƙarewar kyau da fari. Ta faɗa mai a dake. Idanuwan shi ya ɗago waɗanda suka yi jajir ya dube ta. Ban san me ke damuna ba, ki sa ni a cikin addu'a. Ban san so ba, ban ma san yaya ake yi ba. Ni dai na san a kullum gangar jikina tana azalzalata da son kusantar zina. Sai dai daga na zo zan aikata sai na ji tsoron Allah a raina, sai son abin ya gushe min. Abbina yana so na, ba na son na yi abin da zai ɓatan ƙima da ta mahaifina. Sannan kuma zina tana karya arziki ta saka tsiya. Wallahi zan na kusantar kaina da ita. Wallahi ba yin kaina ba ne, zuciyata ke tura ni gare ta. Ya faɗa idanuwan shi sun yi mugun ja. Jikin Faltum ne ya yi sanyi, tsintar kanta ta yi da son sanin waye shi, amma ta san ba ta da wannan damar. Zan saka ka a cikin addu'ata amma kai ma ka dage. Idan ma wani shaiɗanin ke saka ka Allah ya yi maka maganinsa amin. Ta faɗa a tausashe, jikinta sanyi ƙalau. Ji take kamar ta yi mai kuka. Wani tausayi ta ji guy ɗin ya ba ta. Wato su ma dai masu kuɗi suna da matsala. Ni zan tafi, bacci nake ji. Amma don Allah daga yanzu ka daina min haka, ka ga mun shirya. Kamar ba shi ba ya wani langaɓe ya haɗa ranshi. Jikinsa har rawa yake sabida yadda yake ji. Ya kamo tattausan hannunta na dama ya kama yatsarta guda, ya zura a cikin bakinsa yana wani irin tsotsa, wacce ta kusan saka Faltum fitsarin shauƙi. Wayyo likita, zan mutu. Ta ja maganar kamar mai in'ina. Matsowa ya yi sosai idanuwan shi lumshe, ga ruwan da ya kwanta a cikinsu.
Ya wani janyo ta zuwa jikinsa. A daren AK ya shiga mugun matsala, domin yanayin da ya shiga ya haifar mai da mugun ciwon kai da na mara. Tsayin daren yana sakar ma kanshi ruwa, amma bai samu salama ba. Sai kawai ya kwanta a ƙasa yana kuka tamkar ƙaramin yaro, hannun shi dafe a ƙasan marar shi, har asuba yana wajen. Sai da aka kira sallah ya tashi ya yi wanka ya fita masallaci. Bai dawo ba ya shiga mota ya wuce gida. Fahad ya amshi dutin safe. Waya ya ma direba ya kai ma su Faltum kayan kari. Sannan ya ma Dakta Safiya wacce suke duti da Fahad waya akan ta rubuta masu sallama, bayan ya tura mata da sunayen magungunan da za ta ba wa Mama. Wajen ƙarfe 12 direban sai ya zo ɗakin ya ce wa Mama, Oga ya ce su wuce gida, bayan Dr. Safiya daman ta ba wa Faltum takardar sallama. Cikin ranta tambaya take, shi yana ina? Amma ba damar ta fasa maganar. Haka ta je bayi ta kwaso kayanta na jiya ta saka a leda. Asiya ta kama Mama suka fita. Har ta sauka a ƙasan tana kallon bakin ofis ɗinsa. Gaba ɗaya wani kewar shi take ji. Wata ƙwalla ce ta zubo mata. Da sauri ta cire ta. Haka suka ƙarasa gaban wata jar mota mai kyau suka shiga ciki. Direban ya ja Asiya na mai kwatancen gidansu. Daga bakin layinsu direban Dr. AK ya yi fakin. Su Mama suka fara fitowa sannan Faltum ma ta fito. Ta leƙa cikin motar tana wa direban godiya. Cikin sakin fuska yake amsa mata sannan ya ɓalla murfin motar ya fito. Ya ƙaraso gaban Mama ya rusuna yana mata sallama. A taƙaice direban bai tafi ba sai da ya ga sun shiga gidansu. Sannan ya juya ya ja motar ya bar layin. Gidan babu kowa, da alama matan gidan sun fita neman abincinsu. Hakan ya yi wa Faltum matuƙar daɗi. Ƙofar ɗakinsu suka buɗe suka yaye buhun labulen, suka shiga. Ita ba ta ma zauna ba. Tsintsiya ta ɗauka ta soma shara tare da gyare-gyare. Sai da ta saka turaren wuta mai ƙamshin gaske a ɗakin. Sannan ta tuɓe kayanta ta ɗaura zani ta nufi wajen wanka. Sabida ƙamshin turarensa da ya kama mata jikinta. Ta jima tana cuɗa jikinta a bayin. Sannan ta kammala ta ɗauro alwala ta fito. Ta nufi ɗakinsu. Zaman shafa mai ta yi, daman ita kwalliya ba wai damunta ta yi ba. Don haka tana gama shafa man, ta wuce gaban kayanta. Ta janyo riga da zani na jar atamfarsu ta sallah, wadda suka yi ita da Asiya. Ta shirya kanta cikin jan mayafi babba, ta yafa sannan ta dubi Mama wacce take zaune. Mama, ni zan je wajen Khalifa mu ga yaya ake ciki. Da kallo Mama ta bi ta tsaf tana kallon mayafin jikinta. To sauya wannan mayafin mana, ba kya ganin wajen maza za ki je? Gabanta ne ya faɗi. Ta san halin Mama sarai akwai saka ƙa'ida tare da doka. Kwana biyun nan ma don ba ta da lafiya ne ya sa har take fita a kan kari. Tabbas idan Mama tana abin da suke da AK, to fa kashinta ya bushe. Ƙila ma sai ta sumar da ita. Jikinta ne ya yi sanyi da wannan tunanin. Cikin sanyi ta koma ta sauya mayafin. Ta ɗauki hijab maroon ta saka. Sannan ta yi wa Maman sallama ta fita. Hannunta ba ko sisi, domin wajen 'yan sandan a kusa da su yake. Ko da ta je wajen 'yan sanda da ƙyar ta samu ganin Khalifa, wanda ya yi baƙi duk ya rame. Kuka ta sanya tana mai faɗa tamkar ita ce babbar. Haba Khalifa, wannan rayuwar ka zaɓa ma kanka, jiba yadda ka koma kamar ba kai ba. Yanzu Khalifa ba ka tausaya wa Mama, ko ganin halin da take ciki bai ishe ka ba? Shi ma hawayen ya share sannan ya dube ta. Faltun, ni ma kaina ina nadama, kuma insha Allah da na fito zan tafi Borno. Ba zan iya zaman garin nan ba, sabida zaman banzan da nake shi ya ɓatan tunani, har na faɗa wannan harkar ta sace-sace. Share hawayenta ta yi sannan ta ce mai, ko ma a can kake tunda Allah ya tsara hakan sai ya faru. Wallahi babu makawa sai ya faru. Kai dai kawai ka ji tsoron Allah. Ko da ka fito ɗin kada ka koma ruwa. Yanzu zan je na ji batun belin naka. Na yi maka alƙawarin sai na nemo kuɗin fito da kai. Cikin murmushi ya dube ta. Allah ya saka miki da alkhairi. Haƙiƙa samun 'yar uwa kamar ki sai an tona. Na gode, Allah ya baki miji na gari mai son ki mai ƙaunar ki. Yacce kike mana insha Allah ba za ki taɓe ba. Allah ya shiga lamuranki. Murmushi ta yi masa sannan ta miƙe ta ce mai, Zan tafi, Allah ya shiga lamuranmu amin. Kamar kar su rabu da ɗan uwan nata haka ta wuce tana waigen shi. Wajen DPO ta nufa da sallama a bakinta. Babban mutum mai kimanin shekaru kusan 40 da ɗoriya ya juyo, cikin fara'a suka gaisa. Waje ya nuna mata ta zauna kanta a ƙasa ta ce masa, "Ranka shi daɗe, na zo a kan maganar ɗan uwana ne wanda aka kawo shi ran nan haka ana ce mai Khalifa. Idan babu damuwa ranka ya daɗe, ko za a ba mu belin shi?" Jin maganar da ta yi ya sa DPO'n ya ɓata rai tare da watsa mata kallon banza. "Ke yarinya, wancan yaron ba fa za mu ba da shi ba, kotu kawai za mu kai shi domin ya addabi al'ummar unguwarku, kowa kuka da shi yake yi." Takaici ne ya kama Faltum, cikin haushi ta ɗago ta kalli DPO ɗin, sannan ta ce, "Amma ai ba shi kaɗai aka kama ba, kuma su duka sauran na ga tun ranar da aka yi abin ba su kwana ba, iyayensu sun yi belinsu. Shi ma abin da ya sa ba mu zo ba don babarmu ba ta da lafiya ne muna asibiti." Tashi ya yi daga wajen ya buɗe wata ƙofa ya shiga sannan ya ɗan leƙo da kanshi. "Idan kin gama ki ja min ƙofata." Kuka ne ya taho mata ta ɗaga kai tana kallon ɗan sandan. "Sabida mu ba mu da kuɗi ya sa za ka gaya min haka?" Bai tanka mata ba, hakan ya sa ta miƙe fu ta fita a bakin station ɗin. Ta zauna kamar ƙaramar yarinya ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Yana isa gida saman shi ya wuce ya yi wanka ya sauya kaya zuwa wata ɗanyar farar shadda, ba tare da ya saka hula a kan shi ba. Ya ɗaura baƙin agogo tare da saka baƙin takalmi. Ya yi ma kanshi ɓarin turare sannan ya sauko ƙasa wajen Abbi, wanda yake zaune a falon shi yana karatun jarida. Cikin natsuwa ya yi sallama Abbi ya juyo cikin matsanancin farin ciki yana amsa mai sallamar tashi. To masu saurare, bari mu dakata.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.